Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin sabon shirin mai suna Dandalin Masoya daga nan online Binkola Radio, birnin Yola, jihar Adamawan Najeriya. Sunana Kasim Buba Lawan, tare da ni akwai abokan aiki na kamar haka.
Fatima Muhammad Isa.
Sai kuma
Zainab Suleiman.
To madalla, masu sauraron mu, da waɗanda za mu kasance a cikin shirin, duk da dai wasu daga cikin malaman zauren ba su samu daman halarta ba. Ku ci gaba da sauraron ko mu ce bari dai mu sunduma cikin sashinmu na farko, wato Mu Tattauna a Yau, inda muke fara rausayawa da wata 'yar waƙa haka kafin na mu zo mu sunduma cikin shirin sundum. To madalla, Hamisu Breaker, ya kamata ka dakata a nan, kuma za mu shiga fagen sashen, wato Mu Tattauna a Yau, inda muke ɗauko wasu batutuwa ko ababe da suka danganci soyayya da ma masoya karan kansu. An Fati, barka da shigowa.
Barka dai.
To, da fatan kin shigo lafiya.
Lafiya lau.
To, ina labarin duniya?
To, alhamdulillah.
Komai lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, ya ake ciki ko me ake cikin wakana?
To, ana nan dai ana fama.
Ana fama. In kin faɗa ka a Maiduguri, za a biyo ki da sanda.
Saboda me yasa?
In kin ci ana nan ana fama.
Kenan.
Wato ana nan ana ɗaura ɗamara ne ko harama zan ce.
A'a, mun kan ɗamaran aiki ne.
Haka ne? To Allah ya taimake mu duka.
Amina.
Wato ganin yau maudu'i zan ce zai fito daga gare ki, amma lafiya yau abokin faɗanki bai shigo ba da kuma kawar faɗanki zan ce.
Eh to, ita kan dai na san dalilin ta, shine dai ban sani ba.
To, ba kuna communicating ba a kalmar Turanci?
Da waye?
Da shi wannan abokin faɗan naki.
Eh, muna yi. To ai ka san ba ko yaushe ba.
Ke haka ne?
Abin da ya hana shi zuwa ba gaskiya.
To.
Sai dai ita Lawiza.
To, muna musu fatan alheri a daidai wannan lokaci. Wato kafin mu faɗa ita kan maudu'in namu, akwai wani abu koko in ce wasu ababe da ke wakana, musamman a social media zan ce, kamawa daga Facebook, Instagram, WhatsApp da dai sauran wasu social media wadda aka san da su da ba a san da su ba. Mafi akasari idan kana bibiyan wannan kafafen sada zumunta nan, kin san kowa da abin da ke kai shi.
Sosai ma.
Wani ya je neman labari ne, wani kuma ya je karewa ya ganewa idonsa Yawa, wani kuma gulma ne ya kai shi, wani kuma bincike ne ya kai shi.
abin da ake yi. To ai ta ya za a yi gulma a wannan wurin?
In ba ki gane ba ne. Wani kawai yanzu idan kin rubuta A
sai fassara shi.
Yawa, ya ce Fati ta rubuta A, amma A ɗinta na rufin Allah ya isa.
Na gane, na gane fa, sai yanzu na gano Yadda abun take.
Yawa. So a wannan ɓangare zan ce ni inda bincike na tawaita zan ce, tun da na yi tafiya har na dawo zan ce, na kan yi bincike kuma har yanzu nake kan binciken tawa zan ce. Kina cikin ɓangare 100, cikin kashi 100, 99 duka za ki ga ana fuskantar wani barazana koko in ce ana fuskantar matsala ta taɓarɓarewar soyayya, mafi akasarin kuma matasa ne zan ce.
Sosai.
Za ki ga yawancin wasu ababen da suke yin posting zan ce suke zubawa a kafafen sada zumuntansu. Ba sai mutum ya fito fili ya gaya maka wane ina cikin damuwa kaza ba. A yanayin maganganunsa, kalamansa, karaktansa za ka fahimci akwai wani abun da ke damun wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah.
Za ka fahimci wani Sosai ma haka.
Idan kuma kin duba kin bibiya, ya fi ta'allaka ne ga matasa.
To ai dama su ne da soyayya.
An san su ne da soyayya, amma me yasa a can baya ba a fiye samun irin wannan taɓarɓarewan soyayya haka? Shin rashin gaskiya ne, koko yaudara ce, ko kuwa rashin fahimtar menene soyayyan, ko kuwa an shigo wa soyayyan da wata manufan da ba hakan ba?
To ai ba sai ka ƙara ba.
Rashin gaskiya ne da yaudara. Su wannan abubuwa guda biyu nan.
A naki fahimta.
Haka ne ma ko Shi yake kawo wannan matsala.
haka yake? To, na barki a nan, amma zan dawo kanki. Aunty Zee, barkanki da shigowa.
To, barka.
Da fatan an shigo cikin koshin lafiya.
To, alhamdulillah.
Kin ji dai yanayin yadda hiranmu ta kasance da ita Fati?
Haka ne.
Akan yadda muka ɗauko wani batu da ke wakana mafi akasari kuma tsakanin matasa.
Haka ne.
Maza da mata. To shin ke kina lura da wannan abun ko kuwa ke yanzu ma kike jin labarin ko kike sanin wannan lamarin?
Mu da muka ga jiya muka ga yau.
Yawwa kuma.
Muna fata mu ga gobe.
Masha Allah, godiya suke. A naki fahimta ya kika ɗauki wannan batu? Shin rashin gaskiyan kuwa soyayya ne yadda ake ambato ta da aka zo aka faɗa cikinta kuma sai aka ga daban da yadda ake ambato? Misali yanzu kin ga ana baki labarin siga, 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 aka ce miki siga ai fari ne tas da sauransu. To amma ke baki san ɗanɗanon siga ba.
Haka ne.
Sai kika yi rashin sa'a sai kika faɗa kan gishiri. Kalar su ɗaya ce. To yadda aka baki labarin kuma dai duka ɗanɗana daban ne ko?
Haka ne.
To duk wanda zai sake baki labari kuma akan siga zaki ɗauke shi kawai makaryaci ne.
Sosai ma.
Sai idan an zo an fitar miki da shi a fefe aka bambanta miki su.
Gaskiya.
To shin rashin fahimtar soyayya ce ko kuwa akwai wato lamarin da ake shiga ita soyayya a zo ana samun irin wannan zantuka ko batutuwa na rashin fahimta?
To, duk dai ba zai wuce abu ɗaya zuwa biyu ko uku ba. Na farko, rashin sanin ma menene soyayya. Na biyu, rashin sanin ka'idan soyayya. Na uku, ka san akwai jahilci a soyayya ma.
Kwarai.
To, shi yake yawan damun jama'a. Shi gashi nan an bar shi ya iya soyayya, sai ka ba shi fili ka ga yana hauka. Shine matsala.
Wato da kika kira ita jahilci a soyayya? Wato akwai wasu ababe huɗu zan ce da an fahimta, koko da an san da za a gudanar da soyayya, da ko irin a san wane da wane suna soyayya, sai dai kawai a ji a kawo maka kati sai kana mamaki, wai yaushe wane da wane suka samu lokaci har suka zauna suke zancen soyayya ta kai ga aure.
Tabbas, ka yi gaskiya.
Na farko, ana soyayya ne bisa wayo.
Sosai.
Hakanan kuma ana soyayya bisa ilimi.
Haka ne.
Sannan ana soyayya bisa jahilci.
Haka dai.
Sannan kuma ana soyayya bisa wawanci.
Haka ne.
Idan kin ɗauki wannan lamari huɗu, ɗaya kishiyan ɗaya ne.
Haka ne.
Ɗaya kuma tana dangantaka da ɗaya ne.
Haka ne.
Misali yanzu idan mutum ya kasance mai ilimi, ba lallai ba ne ya kasance ko mai wayo.
Sosai.
Haka kuma idan mutum ya kasance shi mai wayo ne, to ba lallai ba ne iya kasantuwa shi mai ilimin ba ne.
Haka ne.
Amma me, a duk sadda lamuran nan na tafiya, za ka iya danganta mai ilimi da wayo, kuma za ka danganta mai wayo da mai ilimi. Domin me? Ababen duk suna tafiya ne akan turba ɗaya, kawai mizani ne ta bambanta nauyinsu.
Haka ne.
Kamar a ce a ɗaura miki balon-balon mai ruwa da mara ruwa. Idan an ije duka balon-balon ne, kilo ne za ta bambanta su.
Yawwa, nan ne za ki gane ne.
Yawwa, to haka ita kuma soyayya bisa wawanci da kuma jahilci. Ba lallai ba ne wawa ya kasance jahili.
Sosai.
Haka kuma ba lallai ba ne jahili ya kasance wawa ba ne.
Haka ne.
Mun fahimta?
Na gane.
A hankali a hankali dai za a zo a fahimtar da su masoyan.
Haka ne.
Don gaskiya akan samu rashin fahimta da kuma rashin sanin mecece soyayyan, wasu suna cutar da wasu.
Ai dama ba duk abin da kake so zaka samu ba. Wani lokaci zaka ga ɗaya zai fi ɗaya sanin me ake kira soyayya. To idan ya yi tunani, amfani da tunanin shi, shi sai ya nuna wa ɗayansa yadda ake yi. Ka fahimta? In kuma ya ɗauki jahilcin shi ma a kan shi, sai ya yi fushi ya tafi gaba. To a gaban ma ya je tadda kamar hakan ne.
Sosai. To, da fatan za su gyara kuma za su gyara wannan ita salon yanayin soyayya.
Allah ya sa.
Ba iya nan Yola ba, ba iya nan Adamawa ba, ba iya nan Najeriya ba, ba iya Afirka ba, duk duniya. Wato kana zaune a nan.
Ka ji abin da ta ce ne?
Ban ji ba.
Wai ba iya nan Binkola ba.
To ai.
A baki na ka ji?
To, a bar mai abu da abinsa.
Yawwa.
In ji wani mawaki.
Dama ita Fati ta saba. Dama Fati ita ta saba.
Eh, dama aikinta ne zan ce, koko in ce ɗaya daga cikin ayyukanta.
Na gode Allah tun da ka sani.
Aunty Zee.
Na'am, Kasim.
Shin a taƙaice wani shawara zaki ba su masoya wadda suke fuskantar irin wannan ababe da ya danganci ita soyayya?
Eh, shawaran da zan ba su ba zai wuce su kasance a koda yaushe suna yi wa junansu, suna haƙuri da junansu, suna tausaya wa junansu, suna kuma fahimtar da junansu.
To, amma ba kya la'akari.
Kuma a cire yaudara da ƙarya. Wannan kalma kullum ni kan in na zo sai na faɗe shi, yaudara da ƙaryan nan.
Amma ba kya la'akarin wani zai zo miki a sigan tausayin da nuna kulawa da girmamawa da makamancin haka. A zahiri fa kenan. Amma shi yana bukatar ne ya saye zuciyanki da duk wani ababe na kwakwalwanki. Da zai ce miki yau wane ki shiga cikin wannan murhu, za ki shiga kai sai ba tare da kin yi tantaman hakan ba. To a nan lokaci idan ya samu wannan
Abin da baka gane ba.
Akwai.
Kana ji? Ka san me? Ka san su mata yanzu suna da wani dabara zan ce ko? Har da su mazan. Wai za ka ga akwai wanda za a ajiye wannan soyayya ne za a yi da ita tsantsa. Wannan kuma za a ajiye ta na aure. Wannan kuma za a ajiye ta na fita casu.
Da kika yi wannan magana sai na tuna akwai wani course inda aka koyar da mu a can karatunmu na abin da nake yi.
Masoya ko?
Wato akwai special love, akwai ordinary love.
To, wata sabuwa.
Kin fahimta?
Ina jin ka.
Wato ita special love ɗin nan, kana da budurwa ko kina da saurayinki, ko tana da saurayinta. Kin fahimta?
Zan so a ce na ɗauko takarda da bairo.
Ba wani abun takarda da biro a nan.
To.
Duk kwakwalwa za ta iya ɗauka.
To Allah ya
Tun da baki ta furta ka kuma ta iya ɗaukawa.
To Allah ya sa in ɗauka.
Wato ita special love ɗin nan, mafi akasari mayaudaran zuci su suka fi amfani da ita. Kin fahimta? Akwai mayaudaran fili, akwai na zuci. Na zuci sai sun illata ki kafin na ki fahimci yaudaran ki ne yake yi. Ko ku kai din sai ta illata ka kafin nan ka fahimci eh yaudaran ka take yi. Su wannan na zuci kenan. Haka nan kuma na filin nan, a zahiri ma za ka gane kawai ke kuku ya raina min hankali ne.
Wani abun da yake mun ciwo, kasan? Mutum ba zai ga mutum a fili da amma to.
Wannan kuma an ɗaura hadari ne ana jiran sakowar ruwan sama.
To.
Idan an ko in ba jiran sammani, tunda yau da abin hannunsa kafin nan na san inda dare ya min.
To.
Biyu ne. E, yaudaransa ake yi, amma me shi bari ya zauna man ko kila
Yayyafi.
To, muna kan batunmu na ita ordinary love da kuma special love.
Tana jan ina tuba take.
Ita ko shi shi je saurayinta na musamman lokacin da wuya ya san da ita, koko shi mahaifiyarsa ya san da ita. Ita an ije ta kulawa, girmamawa, kyautatawa, tausayawa nata daban ne. Da yana wa sauran 'yan matan 50, 60, 30, amma nata 100 ne. Kin fahimta? Ita an ije ta aurenta ne za a yi. Idan ba an zo sauran kawai koko a raka mahaukaci gona.
To.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Shi kawai ya ijiye wanda zai aura, amma akwai wanda yake rayuwarsa ya tafi can dai a raka mahaukaci gona.
Na gane.
To haka su ma matan suna da irin wannan ababen.
Me za a yi a magance irin haka ne?
Magance hakan, abu na farko shine ya ce yana son ki, koko ke kika ce kina son shi, fara tunani take son ka, ba zai taɓa maka kame kame ba, zai fita Reality ko in ce reality, reality da yake son ka. Haka shi haka ta faɗa maka ga dalilan da yasa nake son ka. Kin fahimta? Amma da zarar an fara to dama yanayin maganan ki ne yake burge ni ko tafiyan ki ko Makamancin haka, kame kame yake yi.
Haka fa, gaskiya mutane suna yin haka.
To shi kan shi ma
Ka san ajin da yake. Haka ne.
Ki ƙoƙari ki fahimci wannan dan me yake son ki ko me manufansa a so ke haka, kai ma kai ƙoƙarin ka fahimci wannan. Karan aka maka kame, to ka dakatar da wanda ya fara maka wannan kame kamen tun kafin ruwa ta kai ku rana. Domin akwai wasu kuma suna soyayya ne kawai dan su san mecece soyayya. Wani kuma yana alfahari ya ce na yi soyayya da yar wacce, na yi soyayya da ɗan wacce, kawai dai shi dan ya yi suna kuma ya rubuta. Wasu suna da file file na 'yan matan da suka yi a rayuwa.
To, abun har na makaranta. To, ka ce suna da library na 'yan mata kenan. Don wannan sai library. To, Allah rufa mana asiri. Allah sa kowa gane.
Amin. Su gane su fahimta.
Sosai.
To, Fati, ga kin yi ɗazu na jan casbi aka ce.
Kai ka gani ne ko baka gani ba?
Eto, kusan makamancin hakan zan ce.
Shi kenan, ai kowa ya san jan da haɗi ne, abin kirki ne.
To me tsokacinki a kan batun da muka ɗan tattauna da ita Aunty Zainab?
Eto ne abu biyu ne kawai, ko a cire son zuciya, sai kuma a cire ƙarya da yaudarar nan. Don babu amfani ma ba auren mace za ka yi ba ka zo kana neman ta. To in ba auren ta za ka yi ta.
To akwai wasu kuma suna la'akari da wani aba ɗaya.
Me ke?
Kwarai ita ta san ba auren ta zai yi ba, haka shi ma ya san auren ta ba.
To ya za ta gane haka? Sai lokacin da ya nuna.
Dukan sun sani. Kin fahimta?
Oh, a fahimta suka sani ko kuma sun sanar su?
Yanayin foundation ɗin tafiyar da soyayyarsu. Kin fahimta? Ba lallai ba ne idan ka iso bakin kogi ka san zurfin kogin.
To sai ka.
To kusan haka. Wasu kuma suna soyayya ne akan wani turba na kawance ko abota. Kwarai
Oh, ita ma ana masa so ne?
Kwarai.
To, ai sai yau muka ji a bakin masana. To Allah ya kyauta.
Amin.
Ko wasu kawayen zaka ko kawarki sai ta ba ta so ta ga kin yi wata kawa. Ai ya ɗimi.
Kwarai.
Soyayya ne mana. Ki ji tana jin haushi in kin yi wata kawa. Ko ke yanzu ba ki jin haushi in kawarki ta yi wata kawa ne ta share ki?
A to in kika in ta share ni kan dole zan ji ba daɗi, amma dai don kawai na yi kawa sai don na ga kawana da wata kawan sai in ji ba daɗi.
Soyayyan kenan yake kawo haka, kulawa.
Zainab, Fati?
Na.
Akwai ice love, akwai
To ai ni karan amun da Hausa.
To gani ni da turanci aka koyar da ni.
Fati yar gargajiya ne.
Kai fa da bakinka in aka yi magana a nan aka kawo in me ma yake faɗa? In gausa ko me?
Eh.
Ce ba a ji, to don haka.
To ni din ma ba ji nake ba, fahimta nake yi.
A to mun ka yi mana bayani.
Akwai yan zuci, akwai ta baki, akwai ta ido.
To madalla.
Kin fahimta?
To wanne ne na gaskiya?
Hmm?
Wanne ne na gaskiya, na ido ko na
Duk ana iya da ita ta kasance na gaskiyan ko ta kasance na karyan. Kawai canja kama ne.
To Allah ya sauke.
Cewa da masu mu za ku iya jefa kan ta nambar waya kamar haka, wato 08142428257. Sai mu da sai mu ɗauki maudu'in namu da fatan a gyara kuma za a ita lamarin soyayya.
Ki karanta, ki ji zancen ki gina ƙauna.
Iya karko littafin so na zo na karanta. Na ji zancen zuci.
To madalla masu sauraron mu, da fatan kun ji daɗin wannan faifai ta littafin soyayya.
Wasu da littafin su su ci gaba da ɗaukan darasi akan soyayya zan ce. Baji?
Na'am.
Kan mu tafi kan maudu'in na zan ce. Wato akwai wasu ababe da suke sa soyayya ba ta nisa kuma ba ta tasiri.
To ga saboda karuwa.
Bayan Idan an ije su muhimmanci. Wani inda yake da kalaman soyayya a farkon haɗuwa da mace ko ita a farkon soyayya. Yan soyayya da ƙarshen duk kawai kamar ana haƙuri da juna ne. Wani kuma a farkon.
Na san dai a aure ne ana ce ana haƙuri da juna, a soyayyan ma ana yi.
Zama miki jijiya, kina son, misali kina son shi, amma me soyayyar da kike masa bai da kalaman da zai sa ki ka Kina jin ishin ruwa.
Haka ne kuma fa. Kaman irin ba haɗin kai ne.
Ba wai haɗin kai ba ne.
Eh mana ka in na in
Kina son mutum amma me baya da zai sauke daga, kin fahimci abin?
To kaga kenan in ma ta ji ba ta son shi daga baya ba laifinta ba ne.
Shi ɗin ne ya kawo na abu, amma menene?
Kuma yana nuna daman kar dai a daɗe ana soyayya a waje.
Ba haka ba ne.
To me yake nufi?
Wasun haka suke, halittansu ne kenan. Shi dududu soyayyansa ne da ana soyayya a kwana 2 ma shi kenan, shi soyayyansa a kwana 2 ta kare. Duk kalaman duniyan nan zai haɗa miki a kwana 2, bayan kwana 2 ta sai da ya ringa maimaita miki, ko kuma ya fara tambayan ki yau wani miya aka dafa a gidanku, shin kin koshi kuwa? A'a, yanzu shine kawai ya fara hiran, fahimta?
Sosai, hiran da ko ƙawanta za ta mata. Hiran da ko ƙawanta ma za ta mata.
Kai ko kanwan ki ba za ta miki wannan hiran ba. Ki fahimta? Wannan kuma tasiri. In ya gama fahimtan ki, kafin ya fara jice fa miki kalaman, yana karewa shikenan soyayya ma ta kare. Kin fahimta? Hakurin da nake ce miki ana so farai kina son shi yana son ki. Amma me ke ba kya samun wasu kalamai da sauran kawayenki suke samu daga ɓangaren fahimta? Wani idan ya sai ya sara ki, za ki ce eh dan shi aka yi ki ne. Ko kuma dan ki aka yi shi. Ki fahimta?
Kan.
Amma ya kamata a fahimta kuma a ci gaba da haƙuri. A yi ta lamarin soyayya sai a hankali.
Kenan In kalaman shi ya ƙare kawai sai ta yi haƙuri ta Ya je kasuwa.
Ya je kasuwa.
Ne ana sayarwa.
Akwai littattafan yanzu an ci gaba, akwai na Hausa, akwai na Turanci, yanzu an na Yarbanci ma na ga an sama buga.
To shi kenan kaga saboda.
Yanzu ni kam zai iya yiwuwa budurwar saurayi ta ɗaya ne dindindin tun da ta ƙare. Saurayi dindindin budurwarsa ɗaya ƙare?
Yana iya yiwuwa amma akan samu ƙarancin hakan.
Saboda me?
Kin fahimta? Wannan idan ya kasance da budurwa ɗaya, ba lallai ba ne ta bashi iya abin da ke buƙata a soyayya ba.
Zai ta baki kuma wurin yin magana bakan tun da ba kurma ba ce ya samu.
A soyayya akwai jefa da karɓa.
To wata sabuwa.
Kin fahimta?
Ina ji.
Yadda kike jefa kalaman soyayya dama a wurin yake. Kin fahimta? Ni kawai yanzu idan nake hira da mutum zan ce akwai yadda nake son amsan ya zo, dan bai zo ba zan ƙoƙari in dakatar da kan gama. A soyayya ma akwai wannan abun. A turanci ana ce changing word ne ko? Akwai accepted change. Kin fahimta?
Ake cewa?
Eh?
Sako exchanging word.
Sauyin kalma ne ko da makamancin haka dai.
Yawwa.
Kin fahimta? Misali shi yanzu idan kuna hira da shi ina buƙatan amsan wani abu, yanzu misali na ce ina yini, lafiya, gajiya, gida da sauransu. Kin ga dama wannan already dama mazaunin su haka su bayarwa da karɓa. To baya samun abun da ke tunani idan ya faɗa miki zaki bashi da kalaman soyayya.
Bai je daidai da abin da yake so.
Kaka rena ni?
Akwai reni a gun ne?
Akwai irin su.
Oh.
Ban shi a raini ba, in ne ka ga namiji zai faɗa zaki faɗa. To wallahi babu soyayyan ne. Don wani na gaya maka wani ba za ka san ya iya abu ba sai in abu ya kama shi. To ni na in dai saurayi zai min kalaman soyayya, in dai ban mayar masa wanda zai ji daɗi ba, maganan gaskiya da Allah ba na so.
Shi ma in zan yi bai mayar ba, to a nan zan fahimta cewa iri ba ne a zuciyan shi. Kuma haka ne kowaye da in dai za a faɗa. Wani kamar gashi kalaman soyayya zai gaya miki, amma inda tsaban ba ta son shi zaka ji kaman zagin.
Anti Fati.
In tana son ka fa, ko zagin ta kai sai ta kai shi matsayin kalmar soyayya.
Akwai su, amma suna da karanci.
Kai su yawa. Ka san ba yanzu ba kowace mace ba ne ba fa matan yanzu suke gane a namiji na son su ko baya son su. Ka san akwai hira da mutum ko in ya maka ne, akwai stage da ya kamata ki san wannan yana son ki. Akwai kuma wani magana ba wai kawai don kun yi hiran fatan baki kawai ina son ki ba shine ina son ki ba.
Sosai.
Don wani tashi kina tafiya, shi farko shi zai fara zagin ki.
Kwarai.
Kuma gobe ba zai hana ba fa ya kira ki my love.
Shi ne ba ban san a Hausance ba. A Turance kika faɗa.
Yanzu magana nawa kai muka ce ka mana fassara na ka.
Eh, ba.
In ta san wai bai san me ma'anar my love ba saboda kin yi Turanci.
Tani yar gara. Wai ana cewa masoyiya ta ko.
Kenan. To, yayi kyau. Ɗazu muna kan batu, kin fahimci batun ne ko kuwa har yanzu kina da wata sarkakiya a ciki?
Ni ko Fati? Ka ce?
Kin ce budurwa za ta iya zama da saurayi ɗaya ko shi saurayi ya zauna da budurwa ɗaya.
Haka ne.
Hakan yana
To.
Kin fahimta?
To ni sai in gani ba. Tunda har soyayya ne dama kawai kake nema. Kuma ya samu wanda yake so ya masa. To in dai har ka samu kam ka haƙura mana sauran nan. Amma taɓan nan je kana kika ce miyan anguwa?
Ce zamani ta zo da haka, sannan kuma ni a nawa tunani ko kuwa a yadda na fahimci ita soyayya, kuna hira da mutum ne. Akwai yadda kai kake buƙata, kai da ka fahimci soyayya. Ita ga yadda amsar su take kama makamancinta ko kuwa a sauka daga ita turban layin soyayya. Kin fahimta? Kana son ta. Ko kuwa kin riga fahimci? Da za ka ce ba ka son shi ko ba ka son ta, hakan zai iya matsala da kai kanka.
Kenan a soyayya ko ta sadaukarwa ne ake cewa ko me da ake yi, ko da baka son mutum ka matse kenan ka nuna kana son sa don biyan bukatansa ko kuma don kar ka damuwa?
Ba haka nake nufi ba.
To ba fahimta ba.
Ki fahimta a nan shi yana soyayya ne bisa yardar kansa da amincewar zuciyarsa ce. Nin kuma soyayya ne bisa yarda. Ya ma zan kwatanta miki?
Wadda take son sa.
No, ba nufi ba. Akwai ɓangare dai ba. Sai da wani abu zai faru da shi. Ko kuwa shi mutum bai san yana son ka ba, sai wani abu zai faru da shi kafin nan za
Haka ne wannan kuma.
Za ki fahimta, amma har yanzu ba mu zo inda za ki fahimtan ba.
Na fahimci wannan. Na gane. Kamar yadda ka ce ne ai yanzu ko da a ce yanzu misali, bari misali ni da Fati. Yanzu misali a ce sai irin ina dan gani kayya Fatin nan bata haɗu ba da kuma bata ba. Wani abu zai zo ya irin faru da ni wani, ka gane? Kamar yanzu a ce ina tunanin Shamsiya tana so na, dama ita nake so. Sai abu ya faru da ni, sai in ga ita bata ma nuna damuwarta kamar yadda Fati madam. Kaga daga nan ma zan dan ji soyayyan Shamsiya dan sauka raina ai. Tun in har dama Fati ko kallonta ne bana so, daga nan sai in fara daga mata ido.
Sosai. So abin da ban iya ba kenan har yau har gobe.
Me ɗin?
Abin da kika ambata.
Signal. Oh, na tsammanin ɗayan ne, a sai signal ɗin ne baka iya ba.
To, da fatan suna ji mu, ba domin su ne ake makamancin irin musamman ga 'yan one side zan ce ko? To, Fati, bari a daidai wannan lokaci.
To, na gode.
Domin kin yi shiru.
Na ce godiya nake.
Dawo sai mu faɗa kan maudu'in mu a yau a cikin shirin, tunda dai lokaci ta tafi. Ina ga shirin namu yau kar ɗaurin zare ne, babu gaba har ƙarshen ta.
Kina da farin jini, Ya za a ce ma ba za ni yabe ki ba.
Aisha. A cikin samari kana da farin jini, ya za a ce ma ba za na
To wannan saƙo ya zo daga gurin yake cewa ina neman shawaran ku, shirin Dandalin Masoya da sauran masu sauraro. Eh, yana tare da yana cikinta, yana nufin aurenta, amma wata ƙaddara ya faru da ita inda aka yi mata fyaɗe har ya kai ga tana da ciki abe. Shi ne ya ce shawaran da yake nema ya aure ta ne ko kuma ya rabu da ita.
A nashi shawara kenan yake nema a taƙaice a nan.
Kuma labarin
zahiran kenan. To, kan mu ɗaura koko in ce kan mu faɗa. Na ga wata har ruwa ta sha don ta gano. An fati muna tare akan dandalin sada zumunta ta Facebook ko WhatsApp. Ya kamata su ma a taƙaice su shiga nan bayanin zance ko batu, su ma su jefa kansu. Duk da dai na ba su nambar waya suna korafin baya samun shiga, amma su ya koyar namba. Wato nambar da za su shiga kenan shine 081 081 600 731. Antizi, mu je mu dawo ko kin shirya ba da
Shirye nake, a shirye nake.
Cewa da la wasu sauraron mu, bari mu je mu dawo sai mu faɗa kan ita nan maudu a yau. Antizi.
Na'am, Kasu.
A taƙaice kin ji maudu'i na akanta, da dai babu lokaci za mu tattauna ne sama-sama, in ya so gobe idan Allah ya kai mu sai mu ci gaba. A taƙaice wani shawara zaki ba wani bawan Allah ake fahimta koko ana ki gana?
Ai ba ma sai ya ma yi tambaya ba. Baka ji yanzu wannan mawaƙi ma ce ba. In ka samu mai son ka, ka huta.
Sosai.
Ai kawai ya rufa wa kanshi asiri, ya rufa mata asiri. Su ɗaura auren su. Wataƙila Allah ma sai ya ba sa lada akan abin da zai yi.
Sosai. Duk wanda ya rufa
Tunda har dai ya san ba wai da gangan ta yi ba. Wai aka ce Allah ya ce idan ka rufa wa ɗan uwanka asiri, shi da ka maka nan lahira.
Sosai.
To kuma san dai wanda ya turo wannan saƙo zai so Allah Ubangiji ya rufa masa asiri har iya rayuwarsa.
To madalla, idan kaji ga shawarar ita baki daga cikin malaman zaure. An fati, kin yi tagumi, kin yi jikun, kin yi zugun.
Eh, abin ne ai abin tausayi gaskiya, ya yi ƙoƙarin tunda har ya ce yana neman, to kaga wannan magana ɗaya ne kawai ya aure ta.
Ya haƙuri.
Ya yi haƙuri ya aure ta, tunda ma ya ce yana neman shawara, ina kyautata zato yana da niyyar aurenta, zai aure ta.
Shi ne kawai batu. Ya rufa kansa asiri.
A'a, ya rufa Shi a nata ne dai.
mata asiri. Eh.
A'a, ba wai ya tona mata ba, ai shi kawai in ya rabu da ita ai ba zuwa zai je ta
Ai shi ma ba za ki la'akari masa zaki.
Eh, wannan dole ne zai toshe
ga wadda dan sausai ya afku da budurwarsa ya gudu ya batta. Eh.
Duk yadda ya zai bare tsira ba. In ya aure ta yau, gara kuma ya aure ta, ya san ya samu lada a gurin Allah. Kaga magana mutane ma wani abin nan ne a kansa, zai rage masa wasu abubuwa ɗin.
Haka ne. To, ko ni ma dai a nawa shawaran ya rufa wa kansa asiri, ya rufa wa iyayenta asiri, a taro a zama ɗayan. Domin taimakekeniya yana da fa'ida musamman a ɓangaren ita aure da su.
Gaskiya.
Domin baka san me zai haifar muku wannan alkhairin da ka aikata a hakan ba.
Sosai.
Fahimta? Kawai dai a taƙaice shawara muke basa, koko ni kan ma umarni ne nake bashi. Da ya taimaka ya auro ta.
Idan ya bar wani, to shi wani shi mahaukaci ne?
Yawa, gaskiya.
Kawai tunda da shi ne aka fara zana layin soyayya.
Sosai.
Kawai a tafi. Muna musu fatan alheri a daidai wannan lokaci. Ya kamata ki ɗauko mana wasu bayani akan su waɗanda suke ita wato kafar zumunta ta WhatsApp ko Facebook, wadda dai aka taɓo daga ciki. Idan kin shirya.
Za mu ɗauki na Facebook ɗin. Don gaskiya duk kowa abin nan shawara da ya basa, ban ga dai ban yi karo da tun da aka yi posting labarin ban ga wanda ya ce kar ya aure ta ba.
Ganin abin tausayi ne. Amma ina kara jan hankali ga masu aikata hakan. Ka sani kana da uwa, kana da kanwa, kana da ya, kuma kana tunanin kai ma fa za ka aihu.
Sosai.
Idan an wa daga cikin naka ba za ka ji daɗi ba.
Kuma dama wai Hausa suka ce ramuwan gayya
ta fi ta gayya zafi. Dama Hausa suka ce amfanin na sani kada mata.
Sosai.
To, komai kuma aka ce abin da kai kai ma za a yi sama da To, don haka mu kiyaye matasan da manyan da kananan, mu kiyaye mutuncin kanmu.
wanda kai ba.
Ba abun burgewa ba ne a ce kana aikata irin makamancin haka. Domin fa ka tuna fa idan ka rufe a lokacin da za su wuce buɗu. Don me faɗin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci da ba mun shigo da ɓangaren wani abin nan hakan ba ne. Da fatan za mu kiyaye da mu da su ɗin duka. Fati?
Na'am.
Idan kin shirya ya kamata ki ɗauko mana abin da ke hannunki. Muna jinki.
Eh, wannan Zainab Adam inda take cewa aure ta sai Allah ya ga zuciyanka. Wannan kuma yana cewa Adamu Maka ya ce ka aure ta amma sai ka yi haƙuri saboda maganganun mutane. Kuma kai ma sai yi haƙuri saboda su mata sai da haƙuri. Wata rana za ta iya ɓata maka rai. Kuma ba wai in ta maka hakan ka yi mata gori ba. Sai Yusuf Ismail ya ce ka yi haƙuri kawai ka rufa mata asiri ka aure ta. Inda wannan kuma ke cewa gaskiya ya kamata ka aure ta domin yanzu ne take da buƙatan ka. Wannan ma inda ke cewa Awolu Ya'u yake cewa ka aure ta saboda ka yi mata adalci.
Sosai.
Inda Fatima Usman tana hadda ita kan taɗa shi don Allah ka aure ta tunda ba a son ra'ayinta bane haka faru da ita. Sai Raliya Khalifa, don Allah don Annabi ka aure ta idan dai har ka san ba kai kai mata hakan ba. Hauwa Abubakar tana cewa ka aure ta in dai kana son ta da gaske. To duk dai sakonnin abu ɗaya yake faɗa.
Abu ɗaya yake faɗa.
Kawai ya aure ta kawai, ya yi haƙuri ya aure ta ya rufa mata asiri.
To a daidai wannan lokacin muna yi musu fatan alkhairi duk da dai lokaci tana hararen mu, da fatan za su tare mu a gobe su ji da me muka taho musu a cikin shirin. An Fati, a takaice wani jan hankali zaki ga masu aikata hakan da 'ya'yan mutane wasan kama da ke har ma a kowane labarin na kalla ya shekara 3 ne ko 4 aka mata abu makamanci haka na keta haddi. Kin ga wannan abun bakin ciki ne, abun takaici ne rayuwa. To wani jan hankali zaki yi a gare su?
To abin da zai zan faɗa shine kawai su ji tsoron Allah. Kamar yadda ka faɗa duk abun da kai wa wani kai ma za a tashi sakayyan ma sai ya fi wanda kai, kuma sakayya a duniya a lahira ma ba za ka tsira ba. To don ana ba su shawara da su ji tsoron Allah su daina irin wannan hali.
To madalla, muna godiya sosai. Bari mu je mu dawo sai mu faɗa kan ita Anti Zee sai mu karkare shirin da haka. Ita ma dai jan hankali a gare ta da fatan idan ya aure ta to ta kasance mai mai da hankali akan lamuran. A daidai wannan lokaci akwai sakonni da zan iya ɗaukawa biyu duk da dai sun shigo. Akwai Aliyu Sule daga Maskare ya ce na mana fatan alheri a daidai wannan lokaci. Sannan akwai Musa Umar Dawa, shi ma yana mana fatan alheri a daidai wannan lokaci. Sannan akwai Malam Malam, shi ma dai ya ce yana sauraron mu a halin yanzu, yana mana fatan alheri.
Hakanan kuma akwai Abubakar Tahir, shi ma dai yana mana fatan alhairi tare da Samir Usman da kuma Sultan na Inna. Duk dai muna musu fatan alhairi, muna godiya sosai. Ga wani kira ma dai yana shigowa, amma ya yi haƙuri, ba za a samu daman ɗagawa ba domin muna halin karkarewa. Aunty Zee, a taƙaice wani kira zaki ga masu aikata irin muggan ayyuka haka?
To, babu abin da zan ce banda in ce su yi don Allah don Annabi su rufa ma kansu asiri. Su ji tsoron Allah. Su dinga tausayin kuma mata.
Sosai.
Don mata abun tausayi ne. Don Allah su daina abin da suke, kuma su riƙa tunani su ma suna da ƙanne da iyaye.
Sosai.
Kuma duk abun da ka wa na wani sai fa an ma naka.
Haka ne.
To, Allah ya rufa mana asiri.
To, da fatan sun ji kuma za su gyara. A madadin wadda ya sada ni da ku, wato shi Injiniya Isa Ɗanlami, sai ni da na gabatar da shirin, wato Kasim Buba Lawan, tare da abokan aiki na kamar haka.
Zainab Sulaiman.
Sai kuma
Fatima Muhammad Isa.
To madalla masu sauraron mu, da fatan za ku tare mu a gobe da misalin ƙarfe 3. A daidai wannan lokaci kuma muna yi wa ita Lawiza fatan alhairi da fatan yayar tata tana samun saukin jikinta. Hakanan kuma shi Salman a duk inda yake muna masa fatan alhairi. A nan za mu bar ku, ku ci gaba da sauraron Pinkola Online Radio Yola. Sunana Kasim Buba Lawan, ni zan kasance da ku a cikin shirin tare da malaman zaure kamar haka.
Hamza Nasidi.
Sai kuma
Sadiq Abubakar Muhammad.
To madalla, masu sauraro, da waɗannan za mu kasance a cikin shirin a yau ranar Asabar, zan ce farkon makon wannan shiri kenan. Idan kun shirya, mu ma mun shirya don mu gabatar muku da wannan shiri. Gwanja, ya kamata ka dakata a nan, ganin za mu faɗa kan shirin namu kai tsaye za mu ce. Kamar yadda mai sauraro kuka sani dai, muna da sashe-sashe a cikin shirin namu, sashe har kashi uku. Sashe na farko shine fagen rausayawa, inda za mu ɗauko maudu'i muna ɗan rausaya, sannan muna ɗan tattaunawa a cikin shirin. Sannan kuma sai sashen mu na biyu, wato ra'ayi ɗaya, inda muke ɗauko ra'ayoyin su ma'auratan a zamantakewan auren su. Idan akwai na ba da shawara, a ba su shawara, idan na neman gyara kuma ko mafita, sai mu ba su a cikin wannan shiri, amma dai tare da ku masu sauraron mu. Gwanja ko Hamza ne?
Kullum ina gaya ma sunana Hamza.
Ka san ina mantuwa.
Sunana ba Gwanja ba.
To, ka san su wa'e ne suka sa maka Gwanja, ba ni ba.
Suwa?
Su wa'e.
Suwa ne oyan?
Makwabtanka.
Makwabtana?
Eh.
Makwabcina ai a nan, me yake da suna? Makwabcina gashi na a nan.
A kafin shi ai kai wasu makwabtan.
Eh to, kana nufin na yi mako Blessing?
To ni dai ban furta suna ba, kawai da na ce makwabtanka.
To shine ni ko na gaya ma ai, ka san ni ba a wannan cin mushe da ni, shine na gaya ma gaskiya Blessing ne ko da Ima. Su ne kafin nan.
Eh to ni dai na ce makwabtanka, ban ce kowa ba.
Na gane.
To Hamza, barkanka da shigowa.
Yauwa, barka.
To da fatan ka shigo cikin koshin lafiya.
Lafiya kalau.
To ina labarin duniya?
Eh, ba wani labari, duniya na nan lafiya kalau, sai dai da ina zuwa nan. Ka san an ce abun da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen Dala ba zai hango ba. Akwai, ya sunan shi, muna zuwa daidai Federal Secretariat nan. Mai mashin namu da ya ɗauko mu, sai zo da ya buge wani mashin.
To.
Ni ina cikin sai salati nake yi.
To.
Na ce mai mashin nan ban ƙarasa ɗayan ɗin da na ce zan ƙarasa ba ma, kana ƙoƙarin tura ni can. Sai mai mashin can ya tsaya, ya ce, "A kai haƙuri, wannan ne mai mashin na gaban nan ne ya sa ni har na so in zo in hankaɗe ka ka faɗi a gefen hanya." Shine dai haka muka ba da baki muka wuce. Har yanzu muna tsaye kan hanya.
To.
Sai dai a ji wani labari, amma Allah ya kare.
Allah ya tsare. Allah kuma ya kare.
Amin, amin.
Da su wa'e sun kama kai.
Ko ba haka ba? A bar maganan kawai. A bar magana.
Eh, ka haƙura kenan.
A ba na haƙura ba, mun haƙura.
A sun haƙura
dai. Ka ce na haƙura kamar ni kaɗai, amma ka ce mu gaba ɗayan mu.
A'a, ni ai bana cikin zancen.
A'a, mu mun haƙura.
Haka ne?
Eh.
To sun ganin dai Sadiq shaida ne zan ce.
A ni dai wannan ba ka daga bakina ba, sai dai in shi ya zo magana sai ka ji daga bakin shi, ko shi shaida ko shi ba shaida ba. Don ni na ce shaida, akwai masu min raddi a gidan su ce lallai shi ba shaida ba ne.
To ba damuwa.
Amma in ya faɗa da bakinsa shi shaida, a ji wannan ba raji mutuwan sarki daga bakina ba.
Wai an yi jifa da uwar mahaukaciya.
To wannan dai yanzu ni na ji.
To Sadiq.
Alkasim.
Barkanka da shigowa.
Yawwa, barka dai.
Da fatan ka shigo cikin koshin lafiya.
Lafiya kalau, sai godiya.
To madalla, ina labarin duniya?
To labari kan akwai su, tunda kaga ba zai yiwu a tambayi ma'aikacin rediyo a ce masa ina labari, ya ce ba labari ba.
Ba irin ya ce na manta a gida haka.
A ina, ai shi yanda ka san ba zai manta da aljihun da yake gaban rigansa ba. Ba zai yiwu a ce ba labari ba. Sai dai a ɗan takaita.
Yawwa.
To na ji ɗazu kamar shi Hamza yana maganan cewa ya shiga a gobe mashin area. To za mu ce yana so ya tafi da su ba ne? A'a, yana so ya mana asara ne. Inda da can asara ne. Yan makonni 2 ba su samu sun shiga wannan shiri ba.
Kwarai kuwa.
To ina ga ko sai mun yi biyu ko shi za mu tambaya, za mu je mu yi ko.
Ka tafi yajin aiki na dole kenan.
Taba gani da Sadiq labarai kuma na san ba aljihu ake sawa ba. Kai naka ka sa ido. Shi ko ya sa nashi aljihu, ya sa ido mana, me yake kunya?
To
a kuma take waya ɗauri wancan abun. Labaru dai gaskiya akwai su, Alkasim, kuma alal hakika abubuwa suna nan suna tafiya cikin sarki. Kuma akwai sa idanu akan abun da ke kai komo, saboda ka san shi ɗan jarida. To in dai nishin akwai wani ana, to in ya zo zai iya sanar da masu sauraro.
Eh, haka dai.
To saboda haka dai ba a rasa labari idan.
To madalla, muna godiya da muku dai wannan sashi muna ɗan tattaunawa, sannan muna ɗan rausaya yau. Bari mu je mu rausaya, sai mu dawo kuma sai mu ɗaura akan shirin. To Sadiq.
Alkasim.
To ganin yau za mu shigo da maudu'i zan ce mafi tafi faruwa a wannan zamani da muke ciki. Wato zaka ga a zamantakewan neman aure tun farin farko, yasa ba auren matan da suka yi jami'a ba. Duk yanzu misali miji ya ga mace, ya ce yana son kai ga, in dai ta yi jami'a sai ka ga a ja da baya. Wai ai 'yan jami'a kai da ƙananan fitowa a ƙarƙashin wannan karatun jami'a. Daman ta yi jami'a ba za ta yi aure ba?
To wannan lallai batu ne mai dogo da idan aka ce za a faɗaɗa batu zai yi tsawo sosai. To amma dai a takaicen takaitawa, ita mace idan har za ta soma karatu daga kadara kamar daga nursery, primary, secondary har a kai matakin jami'a, to lallai zai wuya kuma idan aka haɗa ta da wanda ba ta yi karatun ba kwata-kwata, zai wuya ka ga ɗabi'un halayensu ya zo ɗaya. To amma dai maganan cewa idan mace ta yi jami'a ba za ta auru ba ko kuma ana shakkanta, to wannan wani abu ne na daban. Sana kaga wayansu wayanda ba su yi jami'an ba, ka fahimta, kamar misali mutum bai yi iyakacinsa ko primary school ne ya tsaya, to ko da ma bai sani ba, in ya fara neman aurenta aka ce wannan ta yi jami'a fa ko kuma a jami'a take, to ganin da yake yi mata, yana yi mata ganin ta san komai kuma ta fi shi buɗewan ido. Ta zai wuya kuma ko da sun yi aure, a inda wayansu suke ɗauka fa, abu ne mawuyaci ko da sun kai ga yin aure ɗin, idan ya ce mata wancan ne mawuyaci ta yi.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda za ta ce ya kamar ita da ta yi jami'a ko kuma ta yi diploma ko wani digiri, ko shi da bai komai ba yana sa ta aiki haka ga kaga zai kaman haka ɗin ne zai kasance.
Wato a maganan ka ba na kashe ka ba. Wato idan na fahimce ka a nan, ba sa so wannan kiman darajan wannan, suna duba wannan kwalin wannan wadda suka ɗauka.
Digiri nasu ko kuma diploma.
To ganin titete akwai kowa da hanyar samun aljannansa. Amma ka dai inda aka fitar mata zahiri ba an ce ƙarƙashin kafan mijinta ne.
Sosai ma kuwa.
To kaga kenan ba amfanin ta yi digiri ko ta yi masters da dai sauransu.
Kawai in ta shiga gidan miji, to ta yar da wannan kwalin a gefe wurin yi wa miji ladabi kenan.
To kuma ɗan dama-dama, wayansu abun da suke ganin ɗan dama-dama, ka fahimta? Za su iya, kamar misali mace ta yi primary, ta yi secondary, in suka je neman aure, ko da a gidan ita 'yar ko kuma yarinya, za a ce to wance fa in dai ka aure, to za ta ci gaba da karatunta. Wannan na amincewa, ba damuwa. Kaga kuma idan aka yi auren ta ci gaba da karatunta, ta je jami'an, inda aurenta ana ganin dama-dama ai. Amma ba ta da auren nan ana ganin gaskiya abun ɗin akwai cikas.
To amma Sadiq, baka gani suna takurawa wasu mazajen? Misali ni na je neman aure, ta yi secondary ko kuwa ta yi makaranta matakin primary za ta ci gaba. To a ce a lallai laila idan ban barta za ta ci gaba da karatunta, to auren ba za a yi ba. To baka gani yin hakan ana takura wani mai ƙaramin ƙarfi, wadda shi idan aka ce ga ciyarwa, ga tufatarwa, ga lura da lafiya da sauransu. To idan aka kawo maganar makaranta a nan, kana baka gani kamar za a iya takurawa rayuwar shi, shi wannan mijin?
To, wato kamar maganar da yana nan kashi biyu ne ai. Saboda wani ɗin zai iya ɗaukan ɗawainiyar ciyarwa, tufatarwa da komai, amma ba zai musu ɓoye-ɓoye ba su iyayen yarinya musu bai da nauyin da ƙarfin da zai iya ɗaukan nauyin karatunta. Ko ba haka ba? To a nan iyayen za su iya cewa a'a, daman nauyin karatunta kam ba wai kai za ka ɗauka ba, kai aure ni za ka barta ta ci gaba da karatunta, mu za mu ɗauki nauyinta. Kuma ba mamaki in ka ga an matsa haka ɗin, ita 'yar tana da ƙwaƙwalwa ne fiye da kima. Ba a barta ta ci gaba da karatunta ba, ba ƙaramin asara za a yi wa al'umma ba. Saboda me? Babu likitoci mata ne?
Sosai.
Akwai likitoci mata, akwai dai fannoni daban-daban, akwai da ƙwaƙwalwa. Idan aka bari karatun ya susuce a haka, kaga an yi wa jama'a da yawa asara. To wayansu iyayen sukan ɗauki nauyin mazajensu. Wani kuma za a ce a'a, yarinyar nan fa tana da ƙwaƙwalwa, dole ne kai ne zaka ɗauki nauyin karatunta. To in irin su waye ne mai ƙaramin ƙarfi ta kada mijin.
Sosai.
Ko da an yi auren sai ga ana samun matsaloli.
Sosai.
Wanda kuma mu ba fatan mu ba ne haka. Komai a dinga yin maslaha da fahimtan juna.
Sosai.
Ita ma ba a yi ma tunanin su ba, bare kuma su faru.
Sosai.
Saboda haka wannan dai shine ɗan takaitaccen abin da zan faɗa.
To madalla, muna godiya. Sai dai mu je mu ɗan rausaya mu dawo, sai kuma mu faɗa kan wato shi Hamza mutan Yola. Hamza, ka ji yadda bayani da shi Sadiq.
Na saurare ku.
To a taƙaice me za ka faɗi dangane da irin wannan lamari, musamman irin ko yadda kuku ce ba wadda ta yi diploma ko digiri zuwa sama?
To kaga abun da Sadiq yake tambaya na shekaran jiya ne ko jiya zan ce. Yana tambaya na wai mai akwai SS, akwai diploma, akwai digiri. Na ce mai in ta ra'ayina ya ɗauko 'yar secondary school wanda ta gama primary. Don kaga ita zai
Ba ka gani waɗanda suka yi wannan matakin diploma, digiri, su suka fi sanin ciwon kansu, ba za su nuna maka yaranta da kuma wasu shafiya ta kai ga ɓacin ranka. Kaga idan ka auri wancan, kila wannan ta san me take kuma ta san ciwon kanta. Ka kenan ba za ta so abin da zai ɓata maka kuma za ta fahimci.
Bar ka san rayuwa ko ma ɗan 'yar secondary school din ne. In dai wannan kula hakan nan 'yar secondary school ma zai, kuma baka san wani ba, kaga mace diploma ta samu ta karɓi wannan takarda da ake cewa result. A lokacin da ta karɓa, zaka ga misali in tana ji ta gama, lokacin zaka ga za ta dawo kamar jinjira wanda aka haifa yau. Zaka irin za ta shiga mutane tana rigima, tana haka, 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 zaka ga tana yi. Daban a cikin mutane zaka ganta. Wannan kuma ba komai ba ne sai irin rigima. Misali irin su zaka ga namiji yayi kafin yayi 10 sun yi 50, 70 daga cikin su, ba zan ce gaba ɗaya ba. 70 daga cikin su kafin namiji magana 10 sun yi 70. To amma me yake jan mace kam, kaga a rayuwa in mace ta yi karatu, in za ta yi amfani da karatunta, yana da amfani.
Sosai.
Amma wasu suna wuce gona da iri. Kaga shi baya tsoro, yana tsoro ya auri mace wanda ta yi karatu yi zurfi, In zai auri mace dai zai auri mace wanda ta yi karatu iya kaɗan. Yawwa, ta san ABCD, ta san 1 2 3 4, za ta iya karantar da yara a gida, za ta yi ɗan assignment a ta je ta yi. To kamar inda abokin aiki na, akwai irin likitocin nan, su ma matan in sun yi karatu zai iya taimakawa ta gurin.
Sosai.
Yana da mace, an zo mace za ta kada miji, duk mace in ta kada miji in bayan sa.
Sosai.
To kuma kaga da ƙyar ne mace ta kada miji bayan shi taɓa ƙasa. Shi yasa ni namiji da kaga duk yake tsoron karatu, ba wai laifinsa ba ne.
To.
Ya san irin da shiga.
Amma fa ba duka aka zamo ɗaya ba.
Shi yasa
na ce ma ba duka ba. Don ta yi karatu ba lallai ta zama yadda kake faɗan nan ba.
Shi ne na ce ma.
Sannan kuma me amfani ka je ka auri wadda ba ta da ilimi?
Bari na gaya ma wani abu mana. Ni a lokacin da nake spy, na ga wanda aka bata assignment, ba zan faɗa ko wace ce ba. Aka bata assignment ta je ta ba ma 'yar secondary school ta mata assignment.
To kaga nan kuma ba durkusawa da ba gajiyawa
ba ne ko? Shi ne nake gaya ma ba. Ilimi ya bi, ba lalle sai ka yi babban makaranta ko wani abu ba. Kawai in ka yi babban makaranta na kana ga level ko. To kuma da zarar matsayinka ya ɗagu, misali matsayinka da namijinka, mace ya zama matsayinka da ɗaya da namijinka. Zai ce misalin ya ɗaga hannu zai mare ki, zai ce kai karatun mu iri ɗaya da kai.
To.
Sai sa ni na auren matan da nan. Ni bayan na gama na sai na je na aure 'yan secondary school.
Yawwa.
Kaga na ɗara su da kaɗan. Lokacin da za su je diploma ni kuma na gama digiri. Lokacin ba za su ce matsayin mu ɗaya da su ba.
Haka ne. To Hamza, muna godiya sosai. Bari dai mu je mu ɗan rausaya wasu da kuma sai mu dawo mu ci gaba da batu a cikin fitiri. San a mazan ma akwai jarumai.
Sosai ma kuwa. A to su ne jaruman dama. Ai mazan ne jarumai.
Ka san akwai wani lokacin idan mace ta ce sai wane, to ba wani wadda zai zo ya shiga gaban wanan.
Haka ne.
Sannan kuma akwai jarumai waɗanda za su ce ba haka ba, suke karyata wannan zance. So dai muna mishi fatan alkhairi tunda dai ya samu ya aure ta zan ce.
Ya aure ta gaskiya, ya namijin ƙoƙari.
Aha, dama shi riban fure haifi 'ya'ya. To kaga soyayyar tasu ta kai da ta haifi musu 'ya'ya zan ce. To wato ɗazu a cikin bayanan naka akwai inda kake magana zaka ga 'ya'ya suna da basira ko suna da ilimi na karatu.
Sosai ma.
To baka gani wani lokacin iyayen da kansu tun 'ya'yan nasu su nuna musu aure ya fi muhimmanci akan wannan karatun nasu, musamman wasu auren ake musu. Bayan na farko an hana su su ci gaba da amusun, kuma sai a je a ba wani, kila idan ba su yi sa'a ba ma, sai a je a ba wani bai san ma menene karatun ba.
Sosai ma kuwa.
Kuma idan an sa shi a mizanin dubi.
To gaskiya wannan kuma magana da ke faɗa haka ɗin ne. To amma kuma su ba za su taɓa yin abun da zai cutar da ɗansu ko kuma 'yarsu ba. Idan sun yi zauna sun yi nazari, duk kaifin basiran 'ya ko ɗa, in sun zauna sun yi nazari ce auren shi ya fi kenan, to sai su ajiye wannan maganan karatu, sai su yi mata aure.
Sosai.
Saboda kaga dai na farko, shi auren nan ibada ne.
Kwarai.
Ko ba haka ba? Kuma ta tafi zuwa aljanna.
Sosai.
To idan wani lokaci kuma idan suka zauna suka yi nazari su iyayen, suka ga auren nan ko an ake so ba, Sai su ci gaba da biya wa ita 'yar ko ɗan kuɗin makaranta ya je ya ci gaba da karatunsa.
Kwarai.
Haka ba?
Sosai.
To saboda akwai abun da suke iyaye su yi abun da zai cutar da 'yarsu ko ɗansu, wannan ban taɓa ji ba.
Sosai.
Kuma shi magana aure da kake a wani lokaci idan aka yi shi da wuri, yakan jawo matsaloli daban-daban daban-daban, wanda ma daga baya har a zo a yi kamar da na sani ma me yasa aka yi auren ba, musamman aure irin na yanzu. Ka gani wanda duka akwai yarinta akan su mazan da kuma su 'yan matan. Duka akwai yarinta. Aure da kake magana ko auren dole kuma, a auren dole galibi abun da yake kawo auren dole a yanzu abu biyu ne ni a ganina. Na ɗaya, duba da su ba masu ƙarfi ba ne. Idan wani mai ƙarfi ya zo da ɗan kuɗi da ɗan mota da ɗan abun nan dai, sukan bi ƙyalƙyal. Ko ba haka ba? Su ce lallai ilalla sai haka ba. To wa'yansu iyayen kuma ba sa bin wannan. Wa'yansu iyayen kuma suna duba cancanta ne.